Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɓangaren Alhaji ma hakan ne, don duk binciken su ba su kama shi da laifi ba, sai suka yi ‘'yan dabaru yadda za su ringa samun bayanan shi, amma a banza don ba nasara. Wannan ya sa aka tattara komai aka watsar game da case ɗin. Hakan ba ƙaramin haukata wan mahaifinta ya yi ba, kuma ya ci alwashin ko bu daɗe ko bu jima sai ya ga bayan Fatima, kuma sai ya mallaki dukiyar da tun kafin a haife ta yake da buri a kanta. Don haka ya bazama neman ta duk inda yake ganin zai same ta, ya baza cigiya. A kafafen yaɗa labarai, gidajen TV, rediyo ne, jaridu, duk da hotonta. Wannan ya ankarar da Alhaji, ya nemi waya ya kira su, ya gargaɗe su kan fita waje saboda haɗarin hakan. In ko fitar ta zama dole, to Fatima ta ringa amfani da niƙab yanda babu mai gane ta. Bayan ƙura ta lafa, Kabir ya zo ya cire wasu maƙudan kuɗaɗe ya danƙa wa Alhaji. Ganin yawan kuɗin ya sa Alhaji sha'awar bunƙasa kasuwancinsa ta hannun Kabir. Nan suka yi shawarar fara kasuwanci ta hanyar haɗin gwiwa, inda suka yi shawarar abin da ya kamata su sayar. Sosai Alhaji ya ji daɗi, don haka ya ware kashi guda a dukiyar shi bayan ya kasa ta gida uku. Ya danƙa wa Kabir don fara jarraba kasuwar shi ma, yayin da ya buƙaci a yi investing da sunan ƙaramin ɗan shi da Allah ya ba shi a wannan lokaci, mai suna Aƙib. Saboda halin rayuwa, kar rashin shi ya sa rayuwa ta juya wa ɗan talikin bawan Allah baya. Amma ya kira amma Amma ya kira ta zama shaida, ko da bayan ranshi ta ga akwai wata matsala da ta danganci dukiya, to ta nemi bawan Allah nan, saboda yana da yaƙinin cewa Kabir ba zai ba shi kunya ba. Hakan kuma ba yana nufin bayar da Al'amin ba ne a kan bai yarda da Al'amin ba ne a kan dukiyar da ke hannun shi, ya san shi ma insha Allahu ba zai ba shi kunya ba, amma yana tsoron sharrin dukiya da mata saboda sanin halin 'yar shi Murja. Ga kuma darasin da ya samu kan rayuwar Fatima, wanda shi ganau ne ba jiyau ba. Da haka suka yi sallama. Sosai kasuwanci ya karɓe su, yayin da soyayya ta ci gaba da gudana tsakanin masoyan biyu. Kabir bai taɓa nuna wa Fatima gazawarsa a matsayin masoyi ba, sai da ita kanta ta gane cewa cuta iya cutuwa yana yi a kanta, saboda yana fama da ciwon mara. Har asibiti yana zuwa, amma kullum ɓoye mata yake saboda ba ya so ya takura ta. Ko ta ga kamar yana son ta don wani abu nata. Wannan ya sa ta sake sallama soyayyar da yake mata, sannan ta cire kunya don ceton rayuwar mijinta, ta kai kanta har shimfiɗar shi. Wannan abu da ta yi ya ƙara ƙima da darajarta sosai. Sosai a idonsa, duk yadda ya so sassauta mata kuma ya kasa saboda zazzafar ƙaunar da yake mata. A hankali so da ƙaunar da suke wa juna ya ci gaba da haɓaka, a kwana a tashi ba wuya a gurin Allah. Yau suke bikin cika shekara 5 da aure, sai dai sam babu annuri ko kaɗan a fuskar Fatima. Damuwarta kuwa bata wuce rashin haihuwa ba, yana sane da ita ya basar. Ya kamar bai lura ba, don shi har mamakin ta yake, yadda duk ta bi ta ɗora wa kanta damuwa, ga shi nan sai lalacewa take. A haka suka fita suka je gidan marayu, suka kai musu kayan abinci da suturu masu yawa. Sannan suka biya asibiti don ziyartar marasa lafiya. Tuni zuciyar Fatima ta yi laushi da ganin yanayin da wasu suke ciki, da gudu ta bar gurin ta nufi mota. Sai da Kabir ya tabbatar ya biya wasu kuɗaɗe ga marasa lafiyan da suka gaza sannan ya fito. Yana shigowa motar, kamar dama jira take, ta faɗo jikin shi ta ƙanƙame shi ta saki sabon kuka. Bai hana ta ba, sai sassauta murya da ya yi a hankali ya fara tunasar da ita kan abin da take yi kamar tana yi wa Allah butulci ne, kan ni'imomin da ya mata ba tare da wayo ko dabarar ta ba. Sosai ya faɗakar da ita da kuma tunatarwa, sannan ya mata misalai da marasa lafiyar da ke kwance a asibiti da ta baro, ba su da kuɗi kuma ba su da lafiya. Amma ba su fasa gode wa Ubangijinsu ba, kuma ba sa ganin gazawarsu a kowane yanayi suke. To me ya sa ita da take zagaye da falalar shi shaiɗan ke son kai ta ya baro ta? Sai da ya tabbatar ya Ya mata lilis sannan ya ɗan ture ta ya ce, "Oh hello ma, ina fatan dai kin shirya don kin san fa yau ango nake." Duka ta kai mai cikin sigar shagwaɓa sannan ta ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Tana mai gode wa Allah da ya bata mijin da zai mata jagora zuwa gidan aljanna. Da haka suka iso gidan hannunsu sarƙafe da na juna. Suka shiga falonsu bakinsu ɗauke da sallama kamar yadda addini ya koyar. Turus ta tsaya ganin mutane a zaune a falon, mace da namiji sai ɗan ƙaramin yaro da ke hannun namijin. Macen ce ta taso da gudu ganin aminiyarta. Bayan rabuwa tsawon shekara 5, nan suka yi ihu suka rungume juna. Girgiza kai kawai Kabir ya yi nufi gun mijin suka gaisa suna musu dariyar yarinta. Sai da suka natsu sannan Zee ta ce, "Mu ƙarasa ku gaisa babe, na fa yi aure." ‘Yar hararta Fatima ta yi sannan ta bi ta suka je suka gaisa da mijin. Kallon yaron Fatima ta yi ta nuna Zee irin wai ɗanki ne ɗin nan. Karɓo yaron ta yi ta ɗaura kan ƙafar aminiyar tata sannan ta ce, "A'a naki dai." Gaba ɗaya aka yi dariya. Faɗin jin daɗin da Fatima ta kasance ranar gaba ɗaya ɓata baki ne, ƙarshe dai a gun yaron ta lalace, ko lokacin uwarshi ba ta da shi balle na Kabir. Gaba ɗaya haka suka sa mata ido yadda take hidima da ɗan. Ka san tana tsantsar buƙatar yara a rayuwarta. Zee ce ta shiga kicin ta yi girki ta shirya a dining. Lokacin yaron mai suna Abdallah ya yi barci. Sannan ta zauna suka ci abinci bayan sun kimtsa komai suka yi firar yaushe gamo. Nan Zee ke ba ta labarin Ahmad soja ne kuma saboda ita ta aure shi don tana fatan wata rana auren shi ya yi ma aminiyar tata amfani. Yanzun haka a hanyarsu ta zuwa China suke. Wani course ne zai kai shi can, shi ne suka ce bari su fara zuwa nan su ganta kafin su wuce. Rungume ta ta yi ta musu fatan alkhairi inda ta bata labarin zamansu da Kabir ita ma da abin da ke damunta na game da rashin haihuwa. Kwantar mata da hankali ta ita ma ta ce mata Allah ya fi su sanin abin da ya dace. Raba dare suka yi ranar suna hira. Ɗaki ɗaya suka kwana a daddafe suka yi musu kwana 5 kafin su yi musu sallama. Saboda dole Ahmad ya je ya yi reporting a gurin aiki. Kuka kam iya kuka Fatima da Zainab sun yi shi sun kuma rabu suna fatan Allah ya sake haɗa fuskokinsu da alkhairi kamar wasa. Tun daga kukan tafiyar Zee sai zazzaɓi ya rufe Fatima. Kabir ya yi ta ƙi yarda su je asibiti. Ya siyo mata magani sai ta yi kamar ta sha sai ta zubar. Cikin ikon Allah ta warware, sai dai canjin da suke fuskanta na rashin kuzarinta kuma ba ta son cin abinci sai kayan ƙwalama. Wannan ya sa shi tuntuɓar likita inda ya shawarce shi kan ya je da strip ya auna ta don shi yana zargin ciki gare ta. Ai bakin Kabir kasa rufuwa ya yi, ko da ya je bai faɗa mata ba ya yi gwajin. Bayan ya ga sakamakon sai da ya yi sujudar shukur. Ya gode wa mahaliccin shi, ko da wasa bai faɗa mata ba sai dagewa da ya yi gurin kula da ita. Ita kanta ta san soyayyar da yake mata ta fi ta da, sai dai bata san dalili ba. Gashi sai cikin ya sa ta murje ta yi shar abinta. Ta ciko ta yi ɓulɓul, fatar nan kamar ki taɓa jini ya fito. Kasancewar cikin ya bi jikinta sai bata gane ba, kullum ta yi maganar ƙibar da take sai ta ce ta yi maganar ƙibar da take yi sai ya ce mata lokaci ne ta yi haƙuri. In ya ɗauke ta sun je asibiti ta tambaya sai ya ce idan ya ɗauke ta suka je asibiti ta tambaya sai ya ce a kan rashin haihuwa ne. Magungunan da ake bata kuma ya ce su za su taimaka ta samu ciki. Sai da cikin ya shiga wata 6, wata rana suna kwance hannun shi na kan cikinta. Tare suka ji harbawar baby, ai ko ta zabura ya riƙe ta yana faɗin ta nutsu. Duk ta firgice mai, janyo ta yayi ya rungume ya raɗa mata. Ya raɗa mata ta ce, "Alhamdulillah, Asiya is going to be a mother." Kafe shi da ido ta yi don gani take kamar bata ji me ya ce ba, hakan ya sa shi hure idonta. Ya ce, "Yes, insha Allahu nan da wata 3 za mu sami baby, za ki haifa min kyakkyawar baby kamar ki." Kuka ta saka, bata san takamaimai na meye ba, ita da take da ciki tsawon wannan lokacin amma bata sani ba. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ta ji ya turnuƙe ta.
Ya ma za a yi ya san tana da ciki ya ɓoye mata? Tashi ta ta fita a ɗakin da gudu, ɗakinta ta shiga ta sa key ta bar shi a jiki. Tana jin shi yana magiya ta buɗe, ta yi banza da shi. Wannan rana ita ce rana ta farko da suka raba ɗaki tun bayan aurensu. Gara ita ta yi barci saboda yanayinta. Sai dai sam ba mai daɗi ba, shi ko da ya yi sallar asuba tea ya haɗo mata ya zo ya yi zaman jiranta. A haka barci ɓarawo ya yi gaba da shi, tana fitowa ta gan shi a haka. Tausayin shi ta ji ya kama ta. Ta ga sam bata kyauta mai ba, zuwa ta yi ta lafe a jikin shi, hakan ya sa ya buɗe idon shi da suka ƙanƙance saboda barci, rungume ta ƙamƙam ya yi yana sumbatar ta. Ta ko'ina, kun san dai yadda balaraben mutum ke nuna ya yi kewar abu. Haƙuri ya hau bata, hakan ya sa ta ɗan haɗa bakinsu na wani lokaci cikin jin cikinta na harbawa ta yi saurin kai hannun shi gurin. Dariya ya yi ya sauke ta ya jawo tea ɗin da sandwich ɗin da ya riga ya tanadar mata. Dole ya sa shi ya ci. A cewarta baby ya ce ba ya ci in Papa ba zai ci ba. Bayan sun ci sun yi nak suka kwanta ramuwar barci. Kamar cikin jira yake ta san da shi, nan da nan ya buɗe ya yi rinɗimeme abin shi har Allah ya kai mu watan haihuwa. Allah ya albarkace su da samun ‘'yan biyu duka mata, yayin da ɗaya ke kama da mahaifinta kamar an tsaga kara. Ƙaramar kenan. Babbar mai kama da mahaifinta, sai dai ita ta ɗebi wasu kamannin mahaifiyarta. Wannan ya sa ba sa kama sosai, amma da ka gansu za ka ce su ɗin jini ɗaya ne. Yayin da wasu kan ce kamar su ta juye, ba sa gane su. Hassana da suke kira da Zinat, Husaina kuma aka sa mata Zulaihat. Farin ciki a gun Zainab ba zai kwatantu ba, don haka ta jibgo uban kayan barka. Barkanta ai ko na gani na faɗa. Bayan ‘yan biyu ba su sake samun haihuwa ba, sai da ‘yan biyunsu suka samu shekara 5 Allah ya sake azurta su da ‘ya mace, suka sa mata Nadiya, sunan mahaifiyar Kabir. Daga nan Allah bai sake ba su haihuwa ba. Suka ci gaba da tarbiyyar ‘ya'yansu, ilimin addini shi ne kan gaba. Kabir mutum ne da baya wasa da ibada ko kaɗan, kuma tarbiyyar da ya ba wa ‘ya'yan shi kenan. Tun suna yara halinsu suke mabambanta. Zinat ta kasance mai shegen rawar kai da yawan magana, ga uwa uba tsiwa. Babu wanda ta ƙyale, yayin da Zulaihat ta kasance mara yawan magana, tana da haƙuri amma ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. In ka ganta da wani ɓaci iyaye in ka ganta da wani bacin iyayenta, to friend ɗinta ne mai suna Ziya da yake a maƙotansu. Akwai shaƙuwa a tsakaninta da shi sosai, yayin da ba sa ga maciji shi da Zinat ko kaɗan. Wata irin shaƙuwa ce a tsakanin ahalin, don iyayen sun maida kansu ƙananu a gaban ‘ya'yansu. Yaran su ne komai nasu. ‘Yan biyu na da 15 years suka gama secondary school. Daga nan suka shiga jami'a bayan uban gumurzu. Don burin Zinat bai wuce ta fita daga garin Gombe ba. Sai da aka yi mata da gaske sannan ta haƙura suka fara karatunsu. Inda Zinat ke karantar medicine, ita kuma Zulaihat take karantar biochemistry. Sanadin makaranta Zinat ta haɗu da wata ƙawa Nabila 'yar garin Kaduna wacce ke da alaƙa da mahaifiyarta ba tare da sun sani ba. Birthday auta Nadiya haɗi da walimar haɗa izu 30 Nabila ta zo suka yi hotuna. Ta sa a status, wata 'yar uwarta kuma ƙawarta 'yar wan mahaifin Fatima ta gani. Ta nuna wa iyayenta, tun daga nan Daddy ya sa a fara mai bin diddigin wannan ahali. Don son cika burin shi a kan dukiyarta da ya ƙwallafa rai. Sosai hankalin shi ya kwanta da ya ji cewa ba ta da namiji ko ɗaya, duk da dai ko da a ce tana da shi zai iya komai don cikar burin shi. Rai ba a bakin komai yake ba a gun shi, don haka a shirye yake ya salwantar da rayukansu gabaki ɗaya don ya mallaki komai nata. Shaƙuwar Zulaihat da Ziya babu wanda bai sani ba, don kusan rayuwar shi gaba ɗaya ta dawo gidansu. Yanzun da suke university shi ke zama da Nadiya in ya dawo aiki, don ita ma shiri suke sosai ba kaɗan ba.
A lokacin da Kabir ya gane ana bibiyar rayuwarsu, gudun kar rayuwar 'ya'yan shi ta tagayyara, ya sa ya yi saurin sanar da mahaifiyarsu. Sosai hankalinta ya tashi, amma sun san cewa yaransu sun yi ƙanƙanta da fuskantar ƙalubalen rayuwa, kasancewar sun fi yabawa da hankalin Zulaihat. Sannan karatunta bai da tsanani kamar na Zinat, ya sa suka samu lokaci suka je banki da ita, inda ya adana duk wasu takardu masu mahimmanci a rayuwar shi da takardun dukiyarsu da ta Akif. Ya damƙa a hannunta, ya nuna mata cewa ba dukiyar shi ba ce shi kaɗai, har da ta Amana. Sannan ya gargaɗe ta akan ko da wasa bai yarda ta ba kowa takardun ba sai Akif. Da kanshi ya bata wata takarda, ya sa ta mai alƙawarin ba za ta bari kowa ya karanta ba sai Akif. Kafin su yi wa manaja sallama su bar bankin, sosai dai ya bar mata wasiya, sannan ya damƙa amanar 'yar uwarta a hannunta. Tuni zuciyarta ta karye, don sam ta kasa gane kan wannan maganganun na iyayenta, sai da suka rarrashe ta suka nuna mata babu komai, sannan suka maida ta makaranta. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah, yau suka kammala jarabawarsu, suka tattaro suka dawo gida. Sun samu iyayensu cikin sanyin jikin da ba su taɓa samun su da shi ba. Don haka suka yi ƙoƙarin jin damuwarsu, sai dai hakan bai samu ba. Don sun nuna musu babu komai. Yau kwanansu 5 kenan da dawowa, amma babu abin da ya canza zani. Suna zaune a falo, mahaifinsu na musu nasiha cikin hikima da kuma sake nuna musu cewa duk duniya kar su yarda wani abu ya shiga tsakaninsu. Don ba su da kowa sai junansu, su riƙe juna da amana, su kuma kiyaye haƙƙin ɗan adam a duk inda za su tsinci kansu. Su zama masu tausayin mai rauni, su girmama na gaba da su, su kasance masu riƙon amana. Kusan rabin nasihar ya fi karkata a kan Zinat, don ya fi jin ta a kan su Zulaihat. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.